Salamu alaikum wa rahmatullah, ina mu kowa fatan alkhairi. Barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa bidiyo, YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon bidiyo, kaga sai ka kalla. Kuma za mu ci gaba da kawo muku videos kala-kala waɗanda za su amfane ku, yadda za ku sarrafa wayoyinku na Android ko iPhones, da yadda kuma za ku amfani da applications kala-kala, da kuma yadda za ku yi amfani da social media gaba ɗaya. A baya mun yi videos yadda ake, wato yadda ake haɗa WhatsApp stickers, mun yi video a kai, mun nuna yadda ake haɗawa. Kuma duk wanda bai samu ya kalla ba, sai ya daure ya kalla bidiyon saboda zai amfane shi. Mun yi bidiyo a yadda mutum zai buɗe Gmail account, abubuwa masu mahimmanci a YouTube wanda ya kamata a ce kowa ya sani. Duk mun yi bidiyo a kai yadda ake backup na WhatsApp, abubuwa masu mahimmanci a WhatsApp ɗin ma duk mun yi bidiyo sosai a baya. Duk wanda bai samu ba ya kalla sai ya bibiya wannan channel ɗin saboda shi ma ya amfana, kar a bashi a baya. Muna godiya sosai. A yau insha Allahu na zo muku da abu ne wanda yake damun jama'a sosai. Yawancin jama'a za ka ga ana mutum sai ya zauna ya ce yana tambaya wai shin wani code ne ake sawa idan za a siya datan Airtel ko kuma Etisalat ko kuma MTN ko wani network wanda ba su ba. Ko kuma ka ga mutum yana tambaya ya zan yi in gano number na, number da ya ɓace misali, wato a number wayan shi. Idan ya manta number wayan shi ko kuma ya siya wani SIM ya manta number, zai iya tambaya ce to ya zan yi in gano number. To duk a wannan code ɗin za ka gane. Wani zai tambaya ya zan siya data ta banki na, wani code zai kamata na yi amfani da shi, ko ya zan siya kati ta banki na, wani code ya kamata na yi amfani da shi. To a yau insha Allah wannan bidiyon zai nuna maka duk abubuwan da ya kamata a ce ka, duk code ɗin da kake buƙata insha Allah a wannan bidiyo duk za ka gan su. To za mu yi amfani da wani application ne, wato Nigeria Network. Wannan application yana nan a Play Store, zan ijiye muku link ɗin a description saboda kowa ya, duk wanda yake buƙatar link ɗin sai ya danna link ɗin, zai kai shi zuwa ga inda zai installing nan take insha Allah. Wannan application shine Nigeria, ga application ɗin nan zan shige shi. Bayan na shiga application ɗin, kun ga yadda application ɗin yake. Kun gani gashi nan a farko sun sa MTN codes, wato dukkan abubuwan da ya shafi MTN za ka same shi a wajen. Ga kuma na Glo, ga kuma Nine Mobile wato Etisalat, ga kuma na Airtel, ga kuma general wanda ya ƙunshi gaba ɗaya komai da komai. Sai kuma a na shida shine bank code. Wannan bank code ɗin ya ƙunsa duka abubuwan da ya kamata mutum ya sani, kamar masu amfani da bank wajen transfer ɗin kuɗi ko kuma siyan data ta banki ko kuma airtime wato kati. To duk za su yi amfani da code ɗin da kuma kowane banki irin su Stanbic, su First Bank, su GT, su menene, duk yawancin banks ɗin akwai code ɗinsu da za ka yi amfani da shi. Ga kuma bank swift code, ga confirm, ga contact us. Idan kana da tambaya za ka iya tambayan su ko wani abu ya ɓace maka. To wannan su ne codes ɗin. Kun ga yanzu gashi nan wannan na MTN kenan. Kun ga an sa MTN a nan, nan Glo, nan Nine Mobile wato Airtel, wato Etisalat, nan kuma Nine Mobile, Airtel. Ga sunan yanzu ka danna farkon nan, misali mun danna MTN, kun ga na siyan kati *556 kamar yadda kuka sani, ga check balance in za ka duba balance ɗinka, in za ka siya data na biyu, in za ka yi sa kati, in za ka siya data, in za ka siya data daga banki, in za ka ara kuɗi misali daga MTN, ga kuma wato customer care 180. Duk in kana da tambaya ko wani abu za ka iya kiran customer care, za su maka bayani, suna bayani a Hausa, suna bayani a Turanci, in suna bayani a Pidgin. Wannan kuma in kana son ka san lambobinka, wannan in kana son ka yi transfer kuɗi shine za ka sa *0*606. Bayan ka sa *606 sai ka sa number ka, a number wato number da za ka yi transfer ɗin, sannan ka sa kati, sai ka sa star, sai ka sa katin da kake so. Idan ₦100 ne sai ka sa, idan ₦200 ne sai ka sa, sannan ka sa pin. Akwai pin ɗin da ake badawa, shi ma za ka sa shi. Sannan ga idan kana son ka canza pin ɗinka, Misali, kun ga yadda ake canza pin. Bayan ka sa star star 600, sai ƙara sa star, sai ka sa old pin na da kenan, sai ƙara sa new pin wanda kake so ya zama, sai ƙara sa star, sai ƙara sa new pin again. Wannan old pin yawanci yana zama zero guda huɗu ne, yawanci nake gani zero guda huɗu. To sai ka sa shi, sannan ka sa new pin, ka ƙara sa new pin. Sannan idan kana son ka canza, misali, yawanci za ku ga mutane suna samun matsala, sai ka ga mutum ya sa ₦50 an cire, bai sani, bai san me aka yi da shi ba. To yawanci wasu suna sa, idan suka siya data sukan sa shi a auto renewal, wato duk lokacin da ka sa kati nan take za su MTN za su cire sai su siyan maka datan ba tare da ka tambaya ba. To idan mutum ya sa auto renewal ɗin nan, direct zai dinga, wato zai dinga cire mishi kuɗi. Idan kana son ka yi cancel ɗin, sai ka sa wayannan code ɗin *123*5#. Idan kana son please call me, misali kana son ka kira wani ya kira ka, baka da kati, baka da menene, sai ka sa *133*1, sai ka sa number da kake so, sai ka sa hash. Idan kuma kana son ka canza plan, misali kun san MTN suna da plan kala kala, wato akwai Beta Talk, akwai Pulse, akwai ga sunan da yawa dai. To idan kana son ka canza, sai ka sa *123*1*2#, za su nemo maka yadda za ka canza. Sannan idan kana son ka tura wani ko kuma kana son ka buƙaci a turo maka da kuɗi, to za ka sa wannan *133*2* number da kake so ya turo maka, zai gani. Sannan extra bonus call, wato idan kana son extra bonus, wato bonus ɗin kira da kuma bonus ɗin, wato abin ga, wato bonus ɗin kati, message, wasiƙa da sauransu. To duk ga su nan. Idan waƙa ne misali, ga su ma data na, akwai data na musamman na data wanda yake amfani da MTN Pulse, sukan ba da data na dare daga ina ga 12 ne zuwa ƙarfe 5. Sukan ba da a 25 naira, sukan ba da 1 gig. Sukan ba da 25 naira, sukan ba da 1 gig nake gani. Amma sai ka sa *460#, za su nemo maka yadda za ka yi sannan ka kai. Sai kuma idan kana son ka siya data ne na kullum, gashi nan shi ma sai ka danna star ɗin nan, yawanci kowa ya san wannan. Duk ga su nan idan ka ci gaba da dubawa a ƙarshe ƙarshe za ka ga, wato idan kana son ka canza daga misali kana son ka koma Beta Talk, ƙila kai kana Pulse ne yanzu, saboda Beta Talk sukan ba da 20, ina ga 25%. Idan mutum ya sa ₦100 za su ba shi 250. Idan ya sa 200 haka za su dinga ninkawa. To sai ka shiga Beta Talk ɗin nan. Idan kuma kana son MTN Pulse ne, shi ma sukan ba da data idan mutum ya sa kati, sai ka shiga, sai ka sa migrate to MTN Pulse, sai ka sa code ɗin da aka baka. Ga kuma extra special, extra value plan, ga su extra talk, MTN Talk. To ga su bundle, cancel bundle renewal. Idan misali ka sa automatic renew na datan ka, kaga ana cire maka kuɗi, za ka iya sa cancel ɗin nan ka yi text ko kuma wancan wanda na faɗa muku da farkon nan. To duk ga sunan abubuwan ga masu amfani da banki. Kun ga akwai Access Bank, akwai Diamond Bank, duk code ɗinsu ne. Akwai Eco Bank, akwai FCMB, akwai Fidelity, akwai First Bank, akwai Heritage Bank, akwai Keystone, akwai Skye Bank, akwai Stanbic, ga sunan Sterling, UBA, Unity, ga sunan da yawa da Wema, Zenith. To duk ga sunan code ɗin da idan mutum yana da duk bankin da kake da shi, sai ka sa code ɗin, za su nemo maka yadda za ka yi ba tare da ka sa wani abu ba ko an tambaye ka wani abu. Sannan idan shi ma Glo ne, sai ka shiga Glo ɗin nan, su ma ga abubuwan su nan duk kamar wancan ne. Yanda za ka canza number, yanda za ka canza, yanda za ka tura ma wani kati, yanda za ka canza pin na in za ka tura kati, yanda za ka ce please call me, duk ga su nan. Ga abubuwan su nan gig kala kala su ma masu sauƙi da masu arha da masu tsada. Ga wannan mai sauƙi data na za ka sa 1000 a baka 1.6 gig 30 days, duk ga su nan su ma. Sannan shi ma Etisalat haka yake, duk yawanci kala ɗaya ne. Idan kana son ka san number ka da kuma menene kana son ka yi ka ara data, borrow data kenan. Customer care su ma gashi nan, duk ga su nan ka duba ɗaya bayan ɗaya da bankin ka. Su ma Airtel haka suke.
To duk wanda kake buƙata, insha Allah za ka same shi a nan har da ƙari ma. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Insha Allah ga mai tambaya sai yi a comment, in Allah ya yarda idan muka gani za mu ba shi amsa. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha, wato AJY Media. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku videos wanda za su amfane ku da application da yadda za ku yi amfani da applications kala-kala, da yadda za ku yi amfani da social media tun daga WhatsApp, Twitter, Instagram da sauransu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin. Ku daure ku tura wa abokanai su ma su amfana. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.